Yau ina so na tunatar da mutane ne dangane da yadda ake fara samun ilimi. Kowa ka gan shi da iliminsa, ya kamata ka gane ya fara ne daga wani mataki. Wannan matakin kuwa ita ce an fara da koyon karatu ne. Iya karatu shine matakin farko da ake koya a makaranta kafin a koyi ilimi. Yara a matakin farko na primary 1 and 2 ko nursery suna farawa ne da koyon karatu kafin su iya karatu don koyon waɗansu darussa a makaranta. Bincike ya nuna idan yara suka iya karatu a wannan matakin, za su samu sauƙin samun ilimi idan suka ci gaba da neman iliminsu. Amma idan yara ba su iya karatu a wannan matakin farkon ba, za su iya samun matsala da neman karatunsu, har ma wasu su zamo sun bar zuwa makaranta saboda ba sa gane komai. Don haka USAID Learn to Read ke taimakawa wasu jihohin Najeriya domin 'yan aji ɗaya ko biyu su iya karatu da harshensu. Mu sani koyon karatu ba a makaranta ya tsaya ba, sai iyayen gida da iyayen al'umma sun shiga sun haɗa kai da hukumomi a samu ci gaba. Iyaye a tabbatar da